Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculties faculties guda 16 da muka yi a sabon tsarin nan da za a
wannan cewa yau suna cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.
Mi yaƙi da zuciya, zuciya, mi yaƙi da zuciya.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya. Mu bar biya zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biya zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Mu aikata alkhairi yan uwanmu ba zalunci ba.
Ma'aurata.
Mi yaƙi da zuciya, kar mu bar ta ta yi halin zamba.
Ma'aurata.
Ku zauna su mulƙalau ma'aurata, ku kora halin gaba.
Ma'aurata.
Mi yaƙi da zuciya don mu samu kyawu na rayuwa. Yawa.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biya zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Na yo kiran mazanmu da mata duka gaba ɗaya.
Ma'aurata.
Mi yaƙi da zuciya don Allah mu bar yin hayaniya.
Ma'aurata.
Ku guje wa ruɗani ma'aurata, ku kau da ƙuruciya.
To in ban da ma ke dai Zainab, na godiya.
Ma ni ɗin ma ba mai son bid'an ba ce.
To ki sani, kin ga wannan gidan?
Subhanallah.
Amma na ga gaba ɗaya kin canja. Ba kamar yadda na zo na same ki kwanaki ba.
Kin san me? Da na je ofis na zauna ina aiki, idan ne shiru na tuna murmushin da kike min da zan fita, wala sai ji wani ƙarfin gwiwa.
Kaya ne abin mai haɗowa ya ce kawo ma.
Dama fa ni can ban yadda da mutumin nan ba. Domin ya auri yarinyar nan ne fa saboda wata biyan buƙatarsa.
Kuma do Allah do Annabi Zainab, ki kalli gabas, in kalli yamma a kwanta.
Eh, ina jin ka. To ai wannan laifinka ne. Mun yi alkawari da kai ɗaya, biyu zuwa uku, amma duk ba wanda kake cikawa. Matsalarka shine yanzu ko yanzu ka ce ga kanan zuwa, za a zauna ita jiranka ba za ka zo. Kana tunanin mutane ba su da abin yi. Eh, hello? To ina jin ka. Yanzu abin da za a yi dai, a kaɗan yi haƙuri, zan kira ka nan da 'yan mintuna. Yawwa, na gode. Hello? Hello? To shikenan, shikenan, ba matsala. A'a, to sai ka zo. Eh, ina nan. Masha Allah, na gode. Yawwa.
Abba, ina yini?
Zainab.
Na?
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gidan, lafiya?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Aiki da godiya.
Masha Allah.
Ina sauraron ki.
Su Umma har yanzu ba su dawo ba.
Ba su dawo ba. Ba su dawo ba. Amma ina jin dab da zuwa suke, ba da daɗewa ba. Ya aka yi?
Lafiya ƙalau, na ce ne bara in zo in gaishe ka, sannan kuma akwai wata magana da nake so mu yi.
To, bismillah, ina jin ki.
Dama Alhaji Mansur ne mai gidana.
Na sani, ina ji.
Shi ne wai a cikin store ɗinka akwai wannan store ɗin naka, yana so da Allah inda hali ko za a sayar mai, saboda akwai wasu kaya da zai yi odan su, kuma lalle ana son babban store ɗin da zai sa kayan a ciki.
Zainab.
Na'am.
Wannan sitattukan ko sitan wanda yake sha'awa ya saya, ni yana da matuƙar muhimmanci a gona. Saboda Ina da tunani a kansa. Kuma ni ma kin ga harkar kasuwancin nake, ina saka kaya a ciki. To yanzu idan na siyar masa, a ina zan sa nawa kayan in na yi oda?
Ni ma dama na gaya masa. To don ganin bai amince da abin da na faɗa ba shine yasa na ce bari in zo in same ka mu yi maganan. Kar ma ya ce na ƙi zuwa ne don na mahaifina ne.
Ai babu buƙatar sayarwa. Wataƙila ma da wani abu ne wanda zai yiwu shi kenan da sai a duba, amma ba zai ma yiwu ba gabaki ɗaya. Kin je ki bashi haƙuri, ki ce a yanzu haka ma maganar da ake akwai kaya a ciki kuma akwai oda da za ta zo wanda a ciki za a saka. Ki ce ya haƙuri.
To insha Allahu kamar yadda ka faɗa in na koma zan gaya masa.
Sai ki sauri ki koma gida don kin san ba na son yawan fitan nan akai akai irin wannan.
To shi kenan Abba, na gaishe ka.
To ki gaida.
Zan koma.
To ki gaida mai gidan naki.
Mhm, sai.
Ba dai matsala ai.
A'a, ba komai.
To alhamdulillah. Allah ya kiyaye su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana zaune sai tunani kake?
Wallahi tallahi ai abin ne sai dai addu'a wallahi. To yaya?
Na je wurin abbanmu ne akan wancan magana.
Eh, me ya ce? Ya amince ko?
Ai dama na gaya maka abbanmu fa ba zai taɓa amincewa da maganar nan.
What? Bai amince ba?
Ba da ban yi ba, ya ce shi ma yana da buƙatar wannan store ɗin. Ya ce duk cikin store ɗin shi ba wanda ya fi buƙatar shi ma nan kusa irin wannan store ɗin.
To shi kenan, na ji.
Alhaji, haba sweetheart, ka tsaya mana ka ci abinci, gashi ina ta shirya mana.
Na gode.
Na shiga uku. Wai me yake faruwa ne a gidan nan? Alhaji. Dama ina so ne mu yi magana.
Dan Allah dan Annabi ki rabu da ni. I'm not in the mood in yi wani magana.
Wai Alhaji, shikenan daga jiya kawai ka ɓata ranka ka yi fushi, shikenan sai yau ga baki ɗaya ka ƙi ka ci abinci da ka dawo, ka ƙi ka je falo ko irin wasan nan da muka saba ka ƙi ka yi, ko wanka fa baka yi ba fa.
Wai in na yi wankan nan wane wa ba ji kaina ba? In na ci abincin nan cikin wa cikina. Na gode da kulawa ki, ki je kawai. Ina wani nazari.
Gaskiya haka bai kamata ba Alhaji. Bai kamata a ce ka sauya mun kwata-kwata a cikin gidan nan.
Zainab, I'm not in the mood. Please leave. Please. Ki tafi ki bani wuri. Dan Allah ki je ki ƙyale ni ni kadai. Ba na son jin magana, ki tafi.
Mutum da mijin shi kawai haka kawai, kai fa mijina ne, ya za ka ce mu fita? Ina kana so in kwana a falo ne?
Yake kalli gabas in kalli yamma.
Alhaji.
Mene ne?
Ina so ne mu yi magana da kai.
Ina sauraron ki.
Ni fa Alhaji na gaji da duk irin abubuwan da kake min a cikin gidan nan. Na daina ganin farin cikin ka, ni kaina farin ciki na ya gaza. To yau kawai ina so a yi ta ta ƙare, ni ina so yau in san meye matsayin duk wannan fushin da kake yi a cikin gidan nan. Ya ishe ni.
Na ba abu kenan. Na farko ina so ki san da cewa ni mijinki ne ba yaron ki ba, ki kare min irin wannan kira. Na biyu kuma da kike magana wai ke kin gaji, har kin fi kowa sanin yadda ake amfani da ƙofa. So better use it. In har hakin kike tunani.
Sannu da zuwa. Lafiya kuwa? Ina ta kiran wayanka ya shiga amma ba ka ɗauka.
Ni kika kira ni ban ɗaga ba. Ban gani ba.
Allah huci zuciyanka, kai haƙuri.
Waya kika ce min kin kira, na ce ban gani ba, ko da wani abu? Eh? Ko me yake damun ki ne?
Kai haƙuri. To ka zauna mana.
Eh? Zaman da kika kin zauna watan ki tutse ni ki ce na yi dare daga ina nake ko? Me na kin ma sai kin jira ni? Waye ce ki jira ni? Ni na ce ki jira ni? Kar ki ƙara jira na.
Allah huci zuciyanka, kai haƙuri. Ya Abdul, na ma ɗauka ba za ka zo ba da na ga ka daɗe ba ka iso ba.
Wato hankalina ya tashi lokacin da na ji muryarki a waya. Gaba ɗaya na kasa nutsuwa, ai ba yadda za a yi a ce ban zo na ganki ba a irin yadda na ji muryarki a waya.
Kwata-kwata ni ya Abdul yanzu a rayuwata na kasa gane me ke mun daɗi. Har na fara tunanin cewa ko dai abubuwan da kake faɗa min a baya akan mijina da gaske ne. Don saboda ni har yanzu na kasa gane wani laifi na masa, dare ɗaya fa ya canja min ya Abdul.
An zo waya.
Me kake nufi?
Wato, in baki manta ba, Ranar da na zo kike gaya min cewar ya dawo yana so ya aure ki, sai da na gaya miki ki yi taka tsantsan da shi. Domin ba lalle ne a ce saboda Allah yake son ya aure ki ba. Kin gane ko? Amma saboda a rayuwa ko da yaushe mutum abin da yake so zuciyarsa tana makanta ne. Wannan mutumin da kike gani na san shi. A wasu lokuta, wato bari in gaya miki dai, ya fi aure ki ne saboda sutan Abba. Tun kafin ya kai ga aurenki ba yanda bai yi ba Abba ya siyan masa da wannan sito, amma ya ƙi yarda. Saboda mai sanin kanki ne, kin san cewar Abba wannan sitan shine mafi mahimmanci a cikin duk sitansa, ya fi son wannan. Ya turo wancan ta bayan ƙasa ya tuntuɓa masa, Abba ya ƙi yarda. Ya turo mutane iri-iri ke duk hanyoyin da ya san zai bi ya bi akan ya ga ya cimma burinsa, amma abin bai yiwu ba. To daga baya ne ya gano wannan hanyar da ya kamata ya bi ta aurenki, wanda in dai har ya samu damar aurenki to ya san Abba zai yarda da shi, yana ganin cewar kawai ya zama an zama ɗaya, Abba zai iya saka masa wannan sito. Tunda yana ganin a matsayinsa na sirikinsa bai kamata a ce ya hana shi wannan sito ba. To Allah haƙiƙa bari in gaya miki, a rayuwa ku mata kukan manta wasu abubuwa ne sau tari ina gaya. Ba wai mafita ba ne ba lalle a ce sai mai kuɗi za ku aura. Ba kowane mai kuɗi ne yake zuwa da gaskiya ba. Kin gane ko? Saboda haka kamar yadda ba kowane talaka ne yake zuwa da gaskiya ba. To amma duk lokacin da mutum ya zo muku, ku tsaya ku yi tunani da irin abin da ya zo muku da shi na gaskiya ne. Tun lokacin da na ga yana ɓarin kuɗi, yana kashe miki kuɗi, ya kamata tun daga sannan ki yi karatun ta nutsu. Ki gane cewar wannan anya kuwa akwai wani abu. To saboda dai kin ga tunanina da naki ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Ki gane ko? Saboda haka na san dama wannan abun zai wahala a ce ba ya yi miki irin waɗannan abubuwan ba. Ki gane wannan abu.
Amma ni yaya, ka san ni ba wai na aure Alhaji Mansur ba ne don saboda kuɗinsa. Ni ka san bana daga cikin kalan matan da suke zaɓen mai kuɗi ko talaka. Shinan kanka ne, ka fi kowa sanin halina tunda da kai nake tare.
Na sani.
To kawai ni na aure shi ne don lokacin talakokin gabaki ɗaya kowa gani yake in ya zo ba zan aure shi ba. Saɓanin tunanin da suke yi da kuma nawa, kowa na tunanin haka. Shi kuma da ya zo lokacin ina gani ga dama ta samu, kaga ba zan iya tsallake daman ba, shine kawai ya sa.
Amma kin gane wani abu guda ɗaya? Duk lokacin da na yi ƙoƙarin na bujuro miki da maganarsa, sai ki kakkare, ki katange, ki nuna gaba ɗaya ai ba shi da wani laifi, ba kya so ma in yi yunƙurin yi miki wata magana, sai ki dinga zumburar baki, kina abubuwa iri-iri. To na dai ƙyale ki ne a wannan lokacin saboda idan na takura za ki gane kamar wani abu ne, tun da kin ga kamar yadda muka taso tare. Ba na son abin da ranki zai dinga sosuwa da dama. Nakan ƙyale ki ki yi abun, amma ina sa ido a kai. To kin ga yanzu da aka zo maƙura, gashi abun ya bayyana. Na gaya miki kuma dalilan da ya sa wannan miji naki ya aure ki. Ya aure ki ne saboda ya mallaki wasu abubuwa a tattare da ki na dukiyarki. Saboda da dama wasu ba sa yin soyayya don Allah, sai don wani abu. Ke kuwa tunda kina tunanin da can da ya tafi ya dawo miki ne da wani sabon abu, ko kina tunanin abubuwa sun riga sun canja, to kin ga ashe ba haka ba ne. Yanzu dai kawai tunda abubuwa sun riga sun zama haka, ki dai ki ta addu'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gyara wannan abu ya kuma ganar da shi akan dukkan abubuwan da yake yi, ya sa ya gane gaskiya.
Amin yaya, ni kawai addu'anku nake nema.
Addu'a ko da yaushe za mu ci gaba da yi miki insha Allah. Wato ba kasafai nake so Abba ya dinga sanin irin abubuwan da suke faruwa ba. Dalili saboda in dai har ina bari to me amfani na? Saboda haka wannan ya zama izina Gare ki. Saboda haka kawai ina miki fata a wannan aure naki, Allah ya ƙara daidaita zaman ku da wannan miji naki.
Amin.
Ki yi haƙuri kawai, ki ta addu'a, insha Allah ku zai gane gaskiya. Shi yasa kawai ni gara da na zo na ganki, saboda ba zan iya jurewa ba. Allah ya sa.
Amin yaya, na gode.
Mi yaƙi da zuciya, zuciya, mi yaƙi da zuciya.
Gidanmu ne, gidan ɗan uwanmu ne. Kin gane? In baki sani ba ma ki sani.
Shine kuma kuka je kuka yi mata rashin mutunci ko? Kuka yi mata kaca-kaca da guri. Kuka kuma hana ta sakewa, kuka hana ta zama a falanta.
Dan uwanka akan matarka ta gaya ma ƙarya da gaskiya, Haidar.
Ni dai dan Allah ina sake maka magiya akan kar ka je gidan nan.
Don haka idan kika ce za ki shiga mana hanci da kuɗin ne, zagaya ta baya za mu yi miki ɗan iskan du.
Kiɗa? A nan gidan na suka ware kiɗa kamar gidan arna.
Dama masu shiru-shiru haka suke. Jibe ta a fuska kamar ustaziya, a zuciya kamar fir'auna. Ki durƙusa ki ba mu haƙuri.
In ba ke za ki shiga uku ba, su ne za su shiga uku.
Ta kwanta ta yi bacci ya mata daɗi, ta gaya maka ƙarya da gaskiya, kai kuma ka ɗauka ka biyo su zaka ci musu mutunci ‘yan uwanka.
Wallahi tallahi yau ta mace ni da ku. Yau sai ne muku dukan tsiya tukunna, sai kun gane cewa shayi ruwa ne.
Mi yaƙi da zuciya, zuciya, mi yaƙi da zuciya.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya. Mu bar biya zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biya zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Mu aikata alkhairi yan uwanmu, ba zalunci ba.
Ma'aurata.
Mi